Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani martani da wato shahararren malamin addinin Musuluncin nan, kuma kazalika wanda ya fito takarar ɗan siyasa a jihar Gombe, wato Sheikh Dr. Isa Ali Pantami. Za dai ku ji irin wani martani da ya yi wa Hajiya Naja'atu, amma kuma cikin hikima. Sakamakon a matsayinsa na cikakken malami, shi yasa da ya tashi martanin yake kwatanta abubuwan da wasu misalai da annabawa da kuma sabon manzon Allah. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin martanin da malamin ya yi. In ba ku manta ba dai, duk da za mu sako mu kaɗan daga cikin irin kalaman da Hajiya Naja'atu ta yi, inda kai tsaye take danganta Malam Pantami akan cewa makaryaci ne, ya fito yana kwarara ƙarya saboda kawai ya bar jam'iyyar ADC ya koma jam'iyyar APC, inda zai tsaya takarar gwamna a yankin jihar Gombe. Inda wasu da dama suna nuna goyon bayan su ga shahararren malamin addinin Musuluncin, inda kuma suna ganin cewa kamar fa bai dace a ce malam ya fito ya tsaya takara ba, duba da irin kalaman da malam ya jima yana faɗa a baya. Kusan dama ita siyasa, dole idan ka fito siyasa dole sai dai ka toshe kunnenka, saboda maganganu kala-kala babu wanda ba za ka ji ba. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken irin kalaman da Malam Pantami ya yi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, kare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Suratul An'am, aya ta 33 da 34. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce hakika muna sani abin da suke gaya maka, Annabi, yana bata maka rai. Saboda me? Saboda Ahlul kitabi wal mushrikuna wal munafiqun, kullum abin da suke, ko me Annabi ya faɗa sai su ce ƙarya yake. Wata ran ya faɗa su ce shi mawaki ne, wata ran su ce matsafi ne. Duk kalmar batanci a duniya babu wanda ba a jingina wa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa innahum la yukazzibuna bi ayati llahi yajhaduna, sai dai azzalumai da ayoyin Allah suke jayayya. Yace wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Allah ya ce hakika an ƙaryata annabawan da suka rigaye ka. Babu annabin da Allah ya turo face an samu wani a zamaninsa ya kalli idonsa ya ce kai makaryaci ne. Annabawan da Allah ya turo. Shi yasa idan kana karantar da addini aka ce maka mahaukaci, kai ka san ba mahaukaci ba ne, kada ya dame ka, an gaya wa Annabi. In an ce mawaki, an gaya wa Annabi. In an ce ba makaryaci, an gaya wa Annabi. Amma me Allah ya ce? Walaqad kuzzibat rusulun min qablika amma fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Suka yi haƙuri akan ƙaryatawa, aka cutar da su, suka yi haƙuri har nasara ta zo gare mu, nasarar mu ta je zuwa gare su. Don haka wajibi ne a duk abin da kake na al'umma, don an tozarta ka ko an zage ka ko an ƙaryata ka ko an kira ka mahaukaci, in ka san ba haka kake ba, wannan kare sa ka ja da baya, ka ƙara kutsawa a cikin aikin alherin. Don wanda suka fi ka alkhairi, annabawa da manzanni, an musu irin wannan batancin, sun yi haƙuri, sun yi nasara. Kai ma in kai haƙuri za ka yi nasara. Mafhum? Tayyib. Don haka wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za ku yi ta jin cutarwa, wataran cutarwa za a muku a cikin ƙabilarku. Duba yadda aka saka wasu ƙabilu a Najeriya da cutarwa. Kawai akwai wanda ya zaɓi ƙabilarsa ce? Saboda cutarwa, wata ƙabilar in ɗan ƙabilar ya yi laifi, ba mai kiran ƙabilarsa a laifinsa. Amma ɗan wata ƙabila idan ya yi da gangan, sai an jingina sunan ƙabilar. Wani lokaci ma ba ɗan ƙabilar ya yi ba, ƙabilar ake so a yi cancelling ga baki ɗayanta. Akwai wanda suke aƙidar Boko Haram, akwai wanda ya taɓa jingina sunansu a cikin aƙidarsu ko sunan ƙabilarsu? Akwai IPOB, akwai wanda ya jingina ƙabilarsu a sunansu? Akwai Afenifere, akwai wanda ya jingina ƙabilarsu a sunansu? Misali nake bayarwa. Me yasa idan wani ake zargin Bafulatani ne ya laifi sai an jingina sunansa a cikin kabilarsa? Me yasa waɗancan ba a jingina ba? Saboda manufa ce ta cutar da wata kabila, shine manufar. In ba haka ba, a kowace kabila a Najeriya akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Babu wata kabila ɗaya da ke da monopoly na mutanen ƙwarai.
Babu wata kabila ɗaya da ke da monopoly na mutanen banza. A kowace kabila akwai na ƙwarai, akwai na banza. Babu wata kabila da babu wannan a ciki. Kathira a cutar da ku a kabila, a cutar da wasu kabilu akan wasu. Kuma mafiya yawa mu
Kamar da yadda kuka saurara kenan, wannan su ne kaɗan daga cikin irin kwatance da kuma irin kalamai da malamin addinin musuluncin da ya yi. Kun dai ji irin yadda Pantami yake bayyanawa kan cewa dama annabawa ma ana cin mutuncinsu kuma su yi shiru. Ita dai Hajiya Naja'atu ta fito ne yayin da suka tattauna da Ali Jita, inda ta fito ta faɗa wasu maganganu marasa daɗi, inda wasu suka goya wa Hajiya Naja'atu baya kan maganganun da ta faɗa kan Pantami, inda kuma da dama suka nuna kwata-kwata ba su ji daɗi ba akan irin yadda take danganta Pantami, akan cewa Pantami kasurgumin maƙaryaci ne, ya zo ya sharar ƙarya, kuma kazalika dama tun asali ɗan siyasa ne, ya manta lokacin da ya fito yake kuka akan harkokin siyasa. Duk da kuma masu sauraro mun san kun ga bidiyon to, amma kuma kun san ita rayuwa juyawa take, kowa da irin nashi fahimta. A wani gefen kuma mutane da dama suna nuna goyon bayan su 100% ga Malam Isa Ali Pantami akan cewa tunda addini bata haramta wa Pantami ya fito takarar siyasa ba, kuma kazalika addini bata haramta masa shiga siyasa ba, don haka me dalilin da zai sa a ringa cece ku ce don malam kawai ya fito takarar siyasa? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan malam a wannan siyasa da ya fito tsundum inda yake neman takarar gwamna, ko kuma a'a, kuma dai da irin naku tunanin da kuke akan malam, kuma kuna ganin cewa kamar hakan bai dace ba? Haka zalika dai kuma bari mu koma irin yadda duk da halin da ake ciki dai a ƙasar ta Najeriya, a halin da ake ciki dai gwamnatin Najeriya ta yaye 'yan ta'adda mutum 107 da suka zubar da makamai suka rungumi zaman lafiya sun kammala shirin sauya hali na gwamnati. Akalla mutane 117 ne da aka bayyana a matsayin 'yan ta'adda da suka yi nadama daga jihar Borno sun kammala shirin gyaran hali da gwamnati ke yi. An yaye su ne a lokacin da gwamnati ke ci gaba da faɗaɗa wannan tsari na sauya tunanin tubabbun 'yan ta'addan zuwa yankin arewa maso yamma. Jaridar The Cable ta wallafa cewa hakan na zuwa ne a lokacin da gwamnan jihar Benue ta buƙaci a kafa sansanin DRR a yankin arewa ta tsakiya domin taimaka ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a yankin arewa. Sai dai ita ma dai jaridar Punch ta wallafa cewa daraktan yaɗa labaran tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba ne ya tabbatar da kammala shirin a wani taron masu ruwa da tsaki. Hedkwatan tsaro ce ta shirya taron a wani ɓangare na kammala shirye-shiryen miƙa waɗanda aka gyara wa tunani ga hukumomin ƙasa da jihohi don su mayar da su cikin mutane. Mai kula da shirin Operation Safe Corridor, Brigadier Janar Y. Ali, ya ce mutane 117 da aka yaye sun kammala dukkanin matakan gyara tunani a sansanin Malam Sidi da ke jihar Borno. Ya bayyana wannan ci gaban a matsayin shaida ta kyakkyawar haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi wajen karɓar waɗanda suka tuba, kuma ya bayyana kan cewa za a sa ido a kansu. Sanarwar ta ce mutane 117 daga jihar Borno sun samu nasarar kammala shirin a sansanin Malam Sidi, lamarin da ke nuna ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin tarayya da jihohi wajen tarba, kulawa da sake shigar da su cikin al'umma. Brigadier Janar Ali ya kuma bayyana cewa an faɗaɗa shirin zuwa yankin arewa maso yamma, inda aka kafa wani sansanin shirin a watan Fabrairun shekara ta 2025. Ya bayyana ƙoƙarin da ake yi na faɗaɗa shirin a matsayin wani muhimmin mataki na tabbatar da zaman lafiya. Ya ce ana tattaunawa da gwamnatin jihar Zamfara domin inganta tsarin samar da sansanin da yadda zai haɗa da kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da sulhu tsakanin al'umma. Haka kuma za yi ƙoƙarin tabbatar da an bayar da tallafin sana'o'i da kuma gindaya tsauraran matakan sa ido a kansu. A yankin arewa ta tsakiya kuwa, Brigadier Janar Ali ya ce gwamnatin jihar Benue ta gabatar da buƙatar kafa sansanin gyaran hali a cikin jihar ta. Ya ƙara da cewa hedkwatan tsaro ta duba wuraren da aka gabatar tare da ba da shawarar da suka dace da ƙa'idojin ƙasa na tsaro, gine-gine da ɗorewa kafin amincewa. Inda ake ganin cewa ya dace a ci gaba da ƙara karɓan tubabbun 'yan tada ƙayan baya, inda kuma wasu da dama ke ganin cewa kwata-kwata fa kamar babu wani alfanu a kan ci gaba da dole-dole sai an ga an sauya wa 'yan tada ƙayan baya tunani.
Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin a dinga sauya wa 'yan tada ƙayan baya tunani? Sannan kuma shin kuna goyon bayan ganin an sako su an dawo da su cikin al'umma su ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda kowa yake gudanar da rayuwar shi na yau da kullum, ko kuma a'a, kuna ganin cewa kamar akwai lauje cikin naɗi? A yanzu dai gwamnatin jihar Borno, banda wanda ya faru a baya, a yanzu dai mutum 117 ne gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da cewa an yadda da hankalinsu, kuma a halin da ake ciki a shirye suke domin a sake su je su fara gudanar da rayukansu ne da kullum a cikin al'umma, inda kuma aka bayyana kan cewa za a saka musu ido sosai domin saboda kada su sake komawa gidan jiya. A baya dai wasu da dama daga cikin tubabbin 'yan tada kayan baya a yankin jihar Borno sun fito inda suke wasu munanan kalamai, wasu na ikirarin cewa za su iya komawa ruwa saboda gwamnati ta musu alƙawura da dama kuma bata cika ko ɗaya ba. Wanda tun a wancan lokaci wasu mutane 'yan Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu da martani akan cewa da taniwa sheƙe su kawai aka yi domin kwata-kwata ba su da wani amfani. Gashi an ƙyale su har sun fito suna ganin cewa kamar gwamnati ta gaza gurin cika musu muradunsu.